Sunana Muhammadu Gudaji Kazaure, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kazaure, Roni, Gwiwa da 'Yan Kwashi, kakakin majalisa na talakawa. Farko gaskiya. Duk wanda ya sanni a duniya tun ina yaro har tasowa ta yanzu, duk wanda na yi mu'amala da shi, babu wanda zai gaya maka ina da rashin gaskiya. Dukkan wani abu na rashin gaskiya ba zan goyi bayansa ba. Dukkan abu na gaskiya sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wannan ne yasa 'yan Najeriya suka fahimci cewar to ai a majalisar ba magana wani boko ake ko wani ilimi ba. Magana ake ta waye zai wakilci jama'a ya tsaya duk wani abu mai wanda zai amfani jama'a ya kawo. To dalili na biyu kuma ina ta ƙoƙari in yi bincike in ga na gano ta ya za a taimaka wa al'umma ta kowane ɓangare. Matsala ta ko za ka zagi wani to kaka zaga ina nan, domin ni bakina ya faɗa. Wannan mutum yana zuwa zan ce to wane ya zage ka, haka ni Allah ya ni. Ba a munafuncin wasu da ni ko ba a munafunci da ni. So wa'annan abubuwan sun sa yawanci ina ta ƙoƙarin in zaƙulo ta ya za a yi a samu nasara. Abu na uku, san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan da na yi mafarki da ya Rasulullahi ya riƙe hannuna ya ce min amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ko raina ne ya ɓaci, na ji yau raina ya ɓaci, gobe raina ya ɓaci, to ka tabbatar jibi na tafi Madina. Duk matsoraci ba zai zama gwani ba. Sannan duk mutumin da kaga yana jin tsoro ba ya da gaskiya. So kasancewa ta ba bature ba ya zamanto cewar lallai dole in yi magana ta yadda mutane na za su fahimta, kowa zai gane zai kuma fahimta. Da na je Ingila, Turawan Ingila ba su ce da ni turanci na ba daidai yake ba, saboda in na turancin suna ganewa. To haka tun da zan yi su gane, dan haka ba wani damuwa da ya dame ni. Kuma wannan ta sa 'yan Najeriya ina burge su, saboda sun ga duk da ba iya turancin ne sosai ba, amma na dage da turancin nake harkokina.